Martabar mace a Ramadan ba cece kuce, martabar mace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na musamman a wannan wata na Ramadana mai albarka. Kamar kullum, yau ma za mu tattauna kan wani muhimmin batu wanda wannan wata na Ramadana ke koya mana, shine kiyaye lokaci da ibada. Lokaci ni'ima ce mai girma, musamman a wannan wata na Ramadana. Kowanne minti, wato daƙiƙa 60, yana da daraja ga mai hankali da lura, domin ladan ibadar da ya gudanar yana linkuwa ne ninkin ba ninkin. Yanzu mu je zuwa ga Bashariya Bashir domin mu ji me ta naɗo mana.
Ramadan wata ne da ake daraja lokaci. Sahur yana da albarka, buɗe baki yana da falala mai tarin yawa. Sallar farilla da nafila suna da lada da babu iyaka, domin Allah da kansa ya ce nasa ne. Lada ne dai bai iyakance ba. Mace ta gari mai tsoron Allah tana da amfani da lokacinta cikin hikima da taka tsantsan, wato alkunya mai yawa. Tana tsara ranarta yadda za ta haɗa ayyukan gida cikin tsari da walwala, kula da mai gida da aminansa da kuma yaran gida da masu yin hidima. Ba a manta da su ba kuma ba a bar su a baya ba. Everybody is on board. An samar da lokacin sauraron ibadu da karatun Alƙur'ani da lokacin addu'o'i da istighfari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙarfafa mahimmancin amfani da lokaci domin rayuwa ba ta da tabbas. Rashin kula da lokaci na iya sa a rasa damar lada mai yawa, amma a kiyaye shi yana ƙara albarka a rayuwa ta wannan sarari na subhana. A cikin wannan wata na Ramadan, mace ta gari na iya zama abar koyi ga iyalanta ta hanyar tashi da wuri domin shirya wa iyali kan lokaci, tsayar da sallah a kan lokaci musamman muntarinta, rage yawan barci marar amfani, gujewa ɓata lokaci akan abubuwa da ba su da amfani, musamman shiga kafofin sadarwa na zamani da sunan chatting da abokai marasa ta ido. Lokaci amanar Allah ne, idan muka yi amfani da shi wajen ibada, za mu amfana a duniya da kuma lahira. Mu sani kowane minti a Ramadan wata dama ce, ko dai mu samu lada ko kuma mu tafka babbar asara. Allah ya kiyashe mu. Amin summa amin.
Mun ji bayanin Bashariya Bashir kan kiyaye lokaci da ibada a wannan wata na Ramadana mai albarka. Mu tuna Ramadana ba zai dawo ba har sai shekara mai zuwa ga mai yawan rai da kuma lafiyar da za a iya gudanar da ibada. Saboda haka yanzu muke da lokaci, sai mu yi amfani da lokacin wajen gudanar da ibadunmu. A kashi na gaba za mu tattauna a dangane da sadaka da tausayi da jin ƙai. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, Kabiru Lawan da Bashariya Bashir, sai ɗan Lititi da Murtala wanda ya ɗauki hoton. Bashir Mudi ya kasai shine ya shirya shirin. Suna na Sa'adatu Salis nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan ya cire dukkan tsanani, martabar mace, an daraja kiki kame kanki matsayin ki na ya mace.